Ni yanzu a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, ni na bar ɓangaren Tanimu Turaki ɗin nan, na koma ɓangaren su Yakubu Lado Ɗan Marke, saboda wannan ɓangaren ne za a iya samun nasara, za a iya cin zaɓe mu a tunaninmu, saboda talaka sun gaji da irin mulkin kama karya da ake musu a jihar Katsina. Don haka Yakubu Lado yana da capacity da shi Dr. Mustapha yake magana, Yakubu Lado ya yi shi ma capacity, saboda Yakubu Lado wannan takarar shi ta huɗu kenan yayi. Don haka magana capacity, ai kuɗin da yake magana da capacity ɗin, to Yakubu Lado duka yana da su. Dan a jihar Katsina in ka cire Ɗahiru Mangal, babu mai kuɗi Yakubu Lado, tunda magana kuɗi ya kawo shi Dr. Mustapha, kuma ya kawo magana capacity, to Yakubu Lado duk ya ɗara shi waɗannan. Alhaji Muntari Ɗan Liman Funtuwa, ni mutumin Funtuwa ne, kuma ni ɗan jam'iyyar PDP ne a yanzu.
Na, to menene makasudin ka wannan tattaunawa tamu ta ƙunsa?
Abin da ya kawo ni, na zo ne akan abubuwa guda biyu. Na farko, akwai wani shiri da jam'iyyar PDP take da shi ɓangaren Tanimu Turaki, wanda ta gayyato mu cewa mu zo mu yi mata takara a cikin jam'iyyarta a jihar Katsina. So bayan sun kira mu, mun je mun yi duk abin da suka ce mu yi, suka bani takarar sanata a shiyar Funtuwa. Suka ba mu fom na INEC, muka cika, muka kai kotu, aka yi mana stamp cewa mun bi ƙa'ida da aka ce mu bi. To muna cikin wannan shirye-shiryen maganar takara, sai kuma maganar Dr. Mustapha sai ta zo cewa zai dawo jam'iyyar PDP.
jam'iyyar PDP.
To da Dr. Mustapha ya zo, sai shi Tanimu Turaki ya haɗa mu meeting da ɗan takarar gwamna Isa Abba da mu da muke takarar senators a ofishin shi da ke Abuja. Cewa ga Dr. Mustapha Goodluck ya ce ya zo ya takara a PDP. Don haka yana roƙon shi wannan da aka sa sunan shi ya yi takarar gwamna su je su sasanta tsakaninsu. To suka je, ba su ma tashi nan gurin ba, shi Isa Abba ya ce ya janye daga maganar takara, ya bar mu Dr. Mustapha.
Inuwa.
Mustapha Inuwa. To a cikin jawabin Dr. Mustapha Inuwa, sai ya kalle mu ya ce bai yadda a sa 'yan takarar da ba za su iya cin zaɓe ba, saboda ba mu da capacity kuma ba mu da kuɗi. To daidai lokacin nan da aka bani dama in yi magana, na ce mishi a'a, ai ba maganar capacity ba ne. Ai in maganar capacity ne, ni ina da capacity, saboda ni limamin garin Funtuwa ya haife ni. A ce ban da capacity ma bata taso ba. Kuma ina jawo hankalin shi ya sani ba capacity ke ba da mulki ba, Allah ke ba da mulki. Kuma ina son in jawo hankalin shi ya sani cewa ba kuɗi ne ke ba da mulki ba, Allah ne yake ba da mulki. A'a, ai inda hange ne zai sa ya yi hange, sai ya yi ma kanshi. Ya yi takara a 2023 tare da wannan gwamna Dikko Radda da yake gwamna yanzu. Kuma lokacin shine sakataren gwamnatin jihar Katsina. To ya aka yi gaza cin primary election idan shi har yana da capacity da zai iya cin zaɓe? Kuma yanzu a ADC, ai da tare muke da shi a ADC. Aka zo su shidda ke takarar gwamna a ADC. Me yasa capacity shi bai sa jam'iyyar ADC ta ɗauke shi a matsayin ɗan takarar gwamna ba, ta ɗauki Babba Kaita? Ai ba wani hange da zai yi wanda za a ce shi har ya hango mu ba mu iya yin abin da shi ya gano ba mu iya.
ADC.
Ai maganan kama karya ko wani abu makamancin wannan, ba kama karya aka yi ba. Siyasu sun ce ba za su yi primaries ba. Mafi yawancin siyasun nan ba su yi primaries ba, sai ɗaya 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 wurare aka yi. Tsari ne aka zo da shi na constitution cewa ana iya primary ɗin, ana iya sasanta, ana iya fixing. So ka ga ba maganar rashin adalci ba ne. Shi abin da ya dame shi magana ce ta ya zama desperate sai ya yi takarar gwamna. Shi kuma ya manta cewa addu'a ma ya yi ma kanshi cewa in shi ba alheri ba ne a jihar Katsina, kada Allah ya bashi ya zama gwamnan nan. A mu ai mun gano ɓangaren Tanimu Turaki cewa duk shiri ne. Ka gane, ba su da alaƙa da INEC, kuma su kamar suna nema su yi ƙawa angulu ne ma jam'iyyar PDP. Shi yasa ni yanzu a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, ni na bar ɓangaren Tanimu Turaki ɗin nan, na koma ɓangaren su Yakubu Lado Ɗan Marke, saboda wannan ɓangaren ne za a iya samun nasara, za a iya cin zaɓe mu a tunaninmu, saboda talaka sun gaji da irin mulkin kama karya da ake musu a jihar Katsina. Don haka Yakubu Lado yana da Capacity da shi Dr. Mustapha yake magana, Yakubu Lado ya hishi ma capacity, saboda Yakubu Lado wannan takarar shi ta huɗu kenan yayi. Dan haka magana capacity, ai kuɗin da yake magana da capacity ɗin, to Yakubu Lado duka yana da su. Dan a jihar Katsina in ka cire Dahiru Mangal, babu mai kuɗi Yakubu Lado, tunda magana kuɗi ya kawo shi Dr. Mustapha, kuma ya kawo magana capacity, to Yakubu Lado duk ya ɗara shi waɗannan. Shi yasa muka bar ɓangaren su, tunda mun gane abin nasu duk yaudara ne, kuma an zo da wani tsari wanda ba ma na nasarar ba, tunda daga tashin farko ka shigo jam'iyya, ranar da ka shigo jam'iyya kana cewa baka yarda da wani ba, ba za a sa wani ba. Abin da ka guda a yi maka a wata jam'iyya shi ka zo kake yi nan gurin. To ina capacity a cikin rashin adalci? To Alhaji, wai jagorancin nan da kake magana, idan ka ɗauki shi gwamnan da ke ci yanzu, mutum ne wanda a cikin 'yan takara da suka yi su wajen takwas ko su tara ne, shi ana tunanin ma shi ne na ƙarshe, amma Allah ya ga dama ya kawo mashi nasara ba tare da yana da ko sisi ba. Allah ya bashi ya zo ki jagoranta jihar Katsina. Kuma sannan a shekaru, shi gwamna da ke ci bai Yakubu shekaru ba, bai Yakubu Lado shekaru ba. So magana ce ta waye zai iya, kuma Yakubu zai iya yin wannan abun, ka gane? Tunda ai ba yaƙi bane balle a ce shi ba soja bane. Ya ai in ka lura a 2023 da kake magana, da shi Dr. Mustapha ya zo, ai tsarin da ya zo da shi, shi ya kada jam'iyyar PDP a wannan lokacin. Ya tattoshe abubuwa, shi duk abin da ba shi ne tsara shi ba, ba shi ba mutanen shi za su yi ba, ba za a yi wannan abun ba. Ai shi ya jawo ma aka faɗi 2023, ba wai wani ya kada PDP ba, shi Dr. Mustapha ne ya kada PDP. So kan ma ka kawo wannan labarin, shi Yakubu Lado Ɗanmarke yana da mutuncin shi, yana da mutanen da za su iya taimaka mishi a wannan maganar siyasa. Saƙo na al'ummar jihar Katsina shine su zaɓi jam'iyyar PDP, su zaɓi Yakubu Lado, su mara ma jam'iyyar PDP a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shine saƙona.